Ku ji wannan kissa, wannan hadisi mai daɗi. Ishtama'a Rabi'atu bin al-Harith, Rabi'a bin al-Harith, Rabi'a bin al-Harith, Harith innan cikin ɗiyan Abdul Muttalib ne. Cikin su ɗiyan Abdul Muttalib ne. Don haka Harith ɗin nan ɗan uwan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yana cikin wanda ba su riski musulunci ba. Dama wancan Abdul Muttalib ɗiya nawa gare? 10. Du shidda me ba su riski musulunci ba, huɗu suka riski musulunci, biyu suka musulunta, biyu ba su musulunta ba. Harith ɗin yana cikin wanda ba su riski musulunci ba. Rabi'a ɗin nan ɗan ɗan shi ne. Don haka Rabi'a ɗin nan da Annabi ya suke? Ɗan wa da ɗan ƙane ne. Saboda waye baban Rabi'a? Al-Harith. Waye baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abdullahi. Da shi duk baban su ɗaya. Don haka ɗan wa da ɗan ƙane ne. Da ya suke da Ali bin Abi Talib? Dan wa dan kane ne. Don haka yanzu ku kiyaye, da Rabi'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ali bin Abi Talib duk ɗan wa da ɗan kane, duk cousins ne. Ina so ku fahimta, kun ga haka zai fito daidai. Rabi'a bin al-Harith da Al-Abbas bin Abdul Muttalib, shi kuma Al-Abbas ya suke? Shi kuma da Abdul Muttalib duk baffan su ne ko? To amma me yasa yanzu za a kawo kissa su tare ko mina su tare? Saboda Al-Abbas ina tsammani shine dan auta cikin ɗiyan babansu, ɗan ƙarami ne. Don haka ɗan ƙanin babanku mafi ƙaranci sai ku yi ta wasa da shi, ku buge shi ma wata in ba a ba ko ya taso tare. Shekara 2 ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi da kai da Annabi wa ababba, ya ce shi ababba amma na girme da shekara 2. Shi ba shi ababba amma na girme da shekara 2. Don haka shi da Al-Abbas da su Annabi sallallahu alaihi wasallam duk kusan sa'a ne, amma dai shi baffan su ne. Don haka yanzu mutum biyu ne yanzu hadisin. Ishtama Rabi'atu bin al-Harith, Rabi'a bin al-Harith wani ke shi Rabi'a da shi da Aliya suke dan wa dan kane ne, duk matsayin su ɗaya, matsayin su ɗaya ga Annabi. Yadda Ali bin Abi Talib yake ga Annabi haka wa yake, haka Rabi'a yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas bin Abdul Muttalib, yayin sa nake ce muku an jima za su ɗan yi fada ne don ku ga cewa wai daidai suke ne ko sun yi fada, fadan cousins ne za su yi cikin hadisin. Wal Abbas bin Abdul Muttalib da kuma Abbas wanda ke baffan su sai suka haɗu, shine ijtama'a, sun ka haɗu. Faqala, su biyu sai suka ce wallahi law ba'athna hadaini al-gulamaini, wallahi da mu aika wa'annan yaran namu guda biyu, kowane nuhin dan dan shi. Qala li gulamaini, qala kuke da shi? Okay, to qala fil matbu haka ne. Qala ko qala, sai shi mai ba da labarin shine qala, ko kuma qala su biyu suka ce li kenan ni suke nufi. Wane ke ba mu labari yanzu? Abdul Muttalib ne bin Rabi'a. Yanzu kun fahimta? Yanzu Abdul Muttalib bin Rabi'a, yanzu mutane nawa suka haɗu? Rabi'a bin al-Haris ko wanda kamar cousin ɗin Annabi ne, da Al-Abbas bin Abdul Muttalib wanda ke shi ake da baffan Annabi ne. Suka ce da mu aika yaran nan namu guda biyu. Yaran nan guda biyu shine wannan Abdul Muttalib da ne muku magana, wanda Annabi ya ga an sami Abdul Muttalib ya ƙyale, sunan kakansu ne. Sun sa ana haka nan ka sa sunan babanka ko sunan kakanka. Da shi da Al-Fadl bin Abbas, dan uwan Abdullah bin Abbas, su biyu suka ce da mun aika su ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kallamahu, sai su yi mai magana. Fa amarahuma ala hadhihi sadaqat, sai ya iza su su ma su je wajen karɓar sadaka, ya iza su su je karɓar zakka. Fa adda ya ma yu'addin nasu, sai su kawo abin da mutane ke kawowa. Fa asaba mimma yusibun nasu, sai su kuma a ba su abin da aka ba su nasu rabo. Idan Annabi ya aika mutane suka je suka karɓi zakka suka dawo, sai ya ba su nasu kaso ciki. Don haka yanzu suna neman ma ƴaƴansu mina ne aiki. Haka mu je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam mu neman ma ƴaƴan mu gana mu guda biyu aiki, sai su je su yi aikin karɓar zakka. In suka dawo su kawo abin da suka kawo, a ba su abin da aka ba su. Wa'annan kuɗin aure suke so su yi musu, suka ce kaga sun isa su yi musu aure. Qala fa bainama huma fi zalika, suna cikin haka, ja'a Ali ibn Abi Talib, sai ga Ali ibn Abi Talib ya zo. Ya Ali ibn Abi Talib yake da su biyu ɗin nan dake magana, ɗayan dan wa da dan kane suke ko, ɗayan kuma baffa ne, sai iske su. Fa waqafa alaihi ma, sai ya tsaya inda suke, ga ƴan uwa ne ya iske. Fa zakara lahu zalika, sai suka ambata mai haka, kaji abin da muke da niyyar yi, muna niyyar mu aika ƴaƴan namu guda biyu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam su je ya aika su wajen zakka, in an samo ya ba su abin da zai ba su yi aure. Fa qala Ali ibn Abi Talib la taf'ala, sai Ali ibn ya ce kakku yi haka nan, kakku aika su. Fa wallahi ma huwa bifa'il, wallahi bai ba su, saboda sadaka ce Ahlul Baiti ne ba su cin sadaka. Zai ce wallahi bai ba su. Fantahahu Rabi'atu bin al-Harith, sai Rabi'a ya hau kai ne, ya dawo akai ne. Fa qala, sai ya ce wallahi ma tasna'u hadha illa nafasatan minka alaina. Yace wallahi hasada dai ta kake buda. Kan mu je mu sabo ne kawai yasa kake. Ya suke da Rabi'a ɗin nan? Dan wani dan kane. Kun ga Al-Abbas bai tanka bai dan baffa ne ko? Eh, ba za su yi sa'in sa da baffa ne ba. Da haka baffa ne sai kama ta manya kuma sai ƙyale shi. Shi kuma Rabi'a fantahahu sai ya hau kai dai. Sai ya ce ma tasna'u hada illa nafasatan minka alai, hasada ne kawai kake buɗe kan mu je mu samu.
Fa wallahi laqad nilta sihir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi kai ka auri diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, surki Annabi sallallahu alaihi wasallam kake. Fa ma nafisnahu alayka, ba mai ma hasada ba, don ni kai ka tafi kai ka sawo mu ba hasada ba, mu yanzu za mu aika namu. Wata kana so ka kankane da yawa, kana so ya kasance kai ka tafi an baka buku ba ka hada mu. So amma duk sa'anni ne kuma matsayin su guda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su ɗiyan bafadi ne, zaka dole su yi haka. Qala Aliyun, sai Aliyu ya ce arsiluhuma, ku aika su, ku tahi to tunda kuke da magana ta su tahi. Fantalaka suka tahi. Fattaja Aliyun, sai Ali ya gincira. Hadisi na gaba za mu zo sai ne ya jingira yawa kai ne kirari, ya ce ana Abal Hasan al-Qarin, ya ce ni ne baban Hasan mai wanda ya san abin da ya kai, ku je ku dawo, irin za a kashe garaba kenan. Ya kai ya ce yawa kai da kirari, ya ce ba na gaya muku ba, ya ce wallahi, ya ce musu wallahi ba zai ba su ba. Suka yi gadawa suka yi har suka yi, ya ce ku je, ni kuma ban zuwa ko ina ina jira ga za a yi wa wanda abin a dawo. Fattaja Ali qala falamma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuhura, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallar azhur, sabaqnahu ila al-hujrati, sai muka yi sauyi muka tafi da Al-Fadl da shi Abdul Muttalib, su yaran suka yi sauyi suka tafi. Kafin haka nan sai da suka tafi suka tambaye ina yake, aka ce musu yana ɗakin Zainabu, zai ɗaya daga cikin mata ne. Sai suka gaya ma Zainab ga abin da suka zo da shi, sai ta yi supporting ɗinsu kuma ta ba su formula ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. Don haka ana gama sallar azhar sabaqnahu ila al-hujra, sai suka yi sauri suka riga su zuwa ɗakin Zainab, suka tsaya bakin ɗakin Zainab, tun su zai yanzu can zai shiga. Faqumna indaha, muka tsaya inda Zainab, inda wannan ɗakin nata, hatta jaa, hai sai da Annabi sallallahu alaihi ya zo daga masallaci. Fa akhadha bi adhanina, da haka in kana buƙatar wani babba kuka yi sallah kaka tsaya sai ya gama azkar, kai gashi gama azkar ka tafi, ba lahi ba ne, kana da magabata. Ka ce kai baka ma tsaya kai azkar ba, ka ce ai akwai sahabbai da suka yi hakan, kana yau ɗaya ne ai. In ni jinkira, in ni jiki ya shige ba zan samu gani ne ba.
Malam, wata rana na je wajen Sheikh Jafar. Sai aka ce mini ina son gani ne, ce iya, sai ina cikin gida, amma in je inda wancan ƙofa. In ya shigo ya tsaya sallah zai fito wannan ƙofa, amma in riga shi zuwa wurin.
Eh, to kaga ba laifi ba ne. Kaga ba eh kaga ba laifi ba ne.
Riga shi zuwa wurin. Ce min ya Sokoto ya so ya kaza.
Eh, kaga ba laifi ba ne irin wannan. Da haka suka riga su ƙofar sai ya zo. Hatta ja'a fa akhadha bi adhanina, da ya zo sai ya riƙe kunnuwan mu, ɗan ƙananan muke, ya riƙe kunnuwan mu, sun maƙala akhrija ma tusirrani, ku fidda abin da a cikin zuciyarku, kuna akwai wani abu cikin zuciyarku, wani abu kuka zo da shi, ku yi magana mu ji me kuka zo da shi. Da ya ce haka nan thumma dakhala, sai ya shiga, wa dakhalna alaihim, ma muka bi shi muka shiga. Wa huwa yawma idin inda Zainab binti Jahsh, a wannan yini yana inda ɗakin Zainab ne. Ala fatawakkalnal kalama, sai duk garin muna son kai ka fara magana, kai i magana, shine fatawakkalnal kalama. Tun daga abin da tun da ko shawara a tauko ka a to ake, kuma ga mun samu an kashe mu da gwiwa, Ali bin Abi ya kashe mu da gwiwa. Don haka sai muka yi ta wa zai magana. Sun matakallama ahaduna, sannan ɗayan mu da yayi magana. Faqala, sai ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, anta abarrun nasi, kai ka fi kowa nagarta, wa ausalun nas, kai ka fi kowa sada zumunta, tunda mu ƴan uwanka muke. Wa qad balagna nikaha, ga mun isa aure ya manzo Allah. Faji'ina litu'ammirana ala ba'd hadhihi sadaqat, mun zo ka shugabantar da mu akan wannan sashin wannan sadakan mu samu, fa nu'addi ilayka kama yu'addi nas, amma mu kawo mai da sauran jama'a suke kawo maka, wa nusibu kama yusibuna, mu samu kamar da muka samu. Haka mu yanzu abin da muka zo aiki muka zo nema, ba sadaka muka zo nema ba, ba bara muka zo yi ba, aiki muka zo nema. Qala, sai ya ce shi Abdul Muttalib da ke ba da labari, sai ce fasakata tawilan, sai annabi yayi shu bayan mun faɗa ka ya daɗe shu bai ce komai ba, hatta a ranar an nukallimahu, har sai da muka so mu ƙara tuna mai mu ce annabi ga abin da ya kawo mu. Qala waja'alat Zainabu tulmi'u ilaina, kuna da alaina ku, amma ilaina yake. Waja'alat Zainabu tulmi'u ilaina, sai Zainabu ta dinga yi muna nuni caka ku ce komai ku ƙyale. Dama ta gaya musu da za su yi, kun gaya mai na farko ka koma magana. Don haka suna son suna mai, sai ta nuna musu kakku yi, ku ƙyale shi, ya ji abin da kuka ce. Min wara'il hijab, tana bayan hijabi. Allah nu tukallimahu, kakku mai magana, ku ƙyale shi, ya ji ku ba bai ji ku ba ne, ƙyale waye zai ba ku ansa. Qala thumma qala, sana annabi ya ce inna sadaqata la tanbaghi li ali Muhammadin. Sayyidina Ali yayi gaskiya ko? Amma ku tsaya ku ji annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ku je da zai ya ce inna sadaqata la tanbaghi li ali Muhammadin, sadaka ba ta kawo buƙata ga iyalan gidan Muhammadu. Inna ma hiya awsakhun nasi, daudan mutane ce. Ud'u li mahmiya, amma ku je za a samu solution, ku je ku kira min mahmiya. Wa kana alal khumusi, shi ke kula da khumusi, shi annabi san sai ya tsaya ya sa yana kula da khumusin da ake ba zawul qurba da waye an zo zurka, ya ce a kira shi.
Sai da suka zo ya ce ku kira min shi wa Nawfal bin al-Harith bin al-Muttalib, ku kira min Nawfal bin al-Harith bin al-Muttalib, kai dan uwanka, kai ku kira min shi dan uwan babanka Nawfal ɗin, ku kira min shi. Sai suka zo su biyu. Qala faja'ahu, suka zo. Fa qala li mahmiya, sai ce ma wannan mahmiya, an kai hadal gulam ibnataka, auren ma wannan diyarka. Kaga an kare tunda aure kuka zo dai ba ko zai muku aure, zai muku aure, amma dai wanda babu. Lil Fadl bin Abbas, ya ce Fadl bin Abbas, kai ka auren ma Fadl bin Abbas. Fa an kahu, sai auren mai zai sauƙi, ya ce shike da Abbas ɗiya, shike da auren mai. Wa qala li Nawfal bin al-Haris, sai ce ma Nawfal bin al-Haris, an ke hadha al-gulam ibnataka li, sai ce shi kuma wannan ba shi diyarka. Kaga su biyu kowa ya samu. Fa an kahani, shi ma ya auren min. Fa qala li mahmiyata, sai ce ma mahmiya, asdiq anhu ma fil khumusi, ka ba da sadaki cikin khumusin nan da suka cincinta, kaza wa kaza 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 da zaka bai. Ala Zuhuri wa lam yusammihi li, ba ambatan min ko nawa ne aka ba da sadaki ba. Kaga dai Ali bin Abi Talib yayi gaskiya, amma kuma an samu solution. Haka win-win ne, kowanne su ya ci nasara, kowanne su ya samu. Ba a ba su a cikin sadaka ba, don shi Ali bin Abi Talib abin da ke tabbas annabi bai zai ba su sadaka ba, amma shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake karimi ne da yawa, sai ya samu musu wani solution sai ya ba su. Wani hadisi yana min daɗi sosai duk lokacin da karanta shi da irin wannan muhawarar da komai haka ya aka gama. Don haka sadaka ba ta halatta alu Muhammad a sa su ga sadaka, sa su ma ba a yi wajen karɓar sadaka, ba a sa su. Tayyib.